أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 13 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hujurat, sura ta 49 mai ayoyi 18. Karatunmu da ya gabata mun tsaya cikin aya ta 13, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle ne mu mun halice ku daga namiji da mace, waja'alnakum shu'uban, kuma mun sanya ku kun zamo jama'a ne, yankuna, wa qaba'ila lita'arafu, da ƙabilu domin ku ɗora sanin junanku. Inna akramakum indallahi, lalle mahi karamcin ku a wajen Allah, atqakum, shine mahi tsoron Allahnku. Inna Allaha alimun khabir, lalle Allah masani ne mai ba da labari. Wannan aya mai girma cikinta akwai karatuttuka masu yawa, domin kamar yadda ya gabata jiya mun fara karatu cikinta, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mamu da cewa asalin mutane guda ne. Kenan ayan nan ta nuna babu bambanci, kuma ayar tana cikin ayoyin da suka nuna girman addinin musulunci. Lalle addini ne wanda ya zo daga wajen Allah, ba ƙirƙiran wani ɗan adam ba ne. Domin kam inda ƙirƙiran wani ɗan adam ne, da ba zai tsallake ƙabila shi ba. Amma da yake addini ne wanda ya zo daga wajen Allah, to ba a tsaya kallon ƙabila kaza ba ko ƙabila kaza, ba a tsaya kallon ɓangaranci ba ko kuma kallon wato launi na fata, ko kuma kallon ƙasa ko gari ko yare. Kawai abin da Allah ta'ala ya nuna cikin ayan nan, mutane gaba ɗaya 'yan asali ɗaya ne, asalinsu dangantakarsu guda ɗaya ce. Babu wani mai girma wajen Allah ko mai karamci ko mai daraja sai wanda ya yi wani tsoron Allah. Shi yasa huɗubar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a wato bayan aikin hajjin shi a cikin kwanakan ayyamut tashrik, daga ciki ya karanta ma mutane wannan aya. Yace Allah baya kallon dangantakarku, Allah baya kallon wato iya abin da kuka tanada na duniya, Allah baya kallon gangar jikinku, abin da Allah yake kallo zukatanku. Don haka wanda ya yi matsayi da karamci da falala wajen Allah shine wanda ya yi tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa mutane gaba ɗayansu kishi biyu ne wajen Allah. Mai barrun taqiyun, wato mai tsoron Allah wanda yake mai biyayya ga Allah, to wannan yana da matsayi wajen Allah, yana da daraja. Sai na biyu shine wato fajirun shaqiyun, fajirin mutum, lalataccen mutum wanda kwata-kwata babu da'a ga Allah tattare da shi. To shi wannan ba kowa ba ne wajen Allah, babu ruwan Allah da cikin jama'ar da ya huto ko cikin gidan da ya huto ko cikin wato halin da yake na rayuwa, duka wannan a wajen Allah banza ne. Domin saboda Allah ta'ala shi ya halicci kowa, don haka shi Allah ta'ala babu wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan. Allah ta'ala ya ce ‘ya'yanku ko dukiyanku ba shi ba ne abin da ke baku kusanci a wajenmu. Allah ya ce mun halicce ku ne daga namiji da mace, kenan gaba ɗayan ku tushen ku guda ɗaya ne. Kenan ayat ta kumshi cewa babu damar wani ya yi ma wani alfahari ko takama da dangantakar shi. Shi yasa hatta wato wannan ƙa'idai, hatta wajen neman aure, musulunci sai da ya zo ya kashe aƙida ta jahiliya wadda ya tarda. Aƙida ta jahiliya shine lokacin su wannan ƙabila tana takama da ita ce babbar ƙabila ko cikin larabawan ma, ita ga ƙabilai ba wanda zai aure bai wanda zai aure ƴar ƙabilan ta sai wane da wane, ko sai wanda yake da matsayi kaza da matsayi kaza. Wanda ƙabilan shi bata kai ita ƙaramar ƙabila ce, to in ya zo neman aure ma cikin wata ƙabila dariya ake mashi, a ta mai izgili, ana kallon kwaje wani irin wawa wanda bai san rayuwa ba. Kai yanzu kana cikin ƙabila kaza, zaka zo ka ce kana neman aure cikin ƙabila kaza, ba ka san ko su wane ne ba su. To sai zamanin musulunci ya share wannan Wannan wato alfahari. Shi yasa malaman tafsiri suka ambata cewa wannan aya yana daga cikin dalilin saukanta lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya zo aikin hajji, ya sa Bilal ya hau saman Ka'aba ya kiran sallah. Bilal ya hau ya tartsa kiran sallah. Sai da yawa daga cikin waɗanda suke da wannan ciwo na ƙabilanci da kishin wato dangantaka suka ji kamar zuciyarsu ta ɗaɗe. Wani ya ce, na gode ma Allah da ya sa ni dai babana ya mutu bai ga wannan bakar rana ba. Wani cikinsu shi kuma ya ce, kai, wannan lamari dai in dai akwai alheri to Allah sai ya canza shi, ya za a yi a ce wannan bakin za a ɗora saman ɗakin Allah. Wani cikinsu ya ce, kai, cikin kafirai kenan, ya ce shi yanzu Muhammadu ya rasa wanda za ya ɗorawa saman ɗakin Allah sai wannan bakin mai kama da hankaka zai ɗora shi ya ce shi zai haudawa saman ɗakin Allah, wannan wani irin lamari. To duka maganganu an yi ta maganganu daban-daban, wanda wannan maganganun labarin wasu daga cikinsu sun zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya sabkar da wannan aya don a tuna ma kowa. Allah ta'ala ya ce, ya ku mutane, kaga sai bai ce ba ya ku masu imani, saboda zancen ya shahi kowa. Ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle mu muka halice ku min zakarin wa unsa, daga namiji da mace, daga annabi Adam da Hawwa, kenan gaba ɗayan ku tushe guda ne, asali guda. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, Allah ta'ala ya ce kuma mun sanya ku kun zamo jama'a masu yankuna daban-daban, shine shu'ub, wa qaba'ila da ƙabilu daban-daban. Ba don ku ɗora ma juna alfahari da ƙabilunku ba, a'a, li ta'arafu, saboda ku ɗora bambance juna, kuna gano in an gawa ne an gane shi ɗan ƙabila kaza ne, shikenan kun iya sanin junanku. Sannan wannan lita'arafu kin wato akwai ma'ana na biyu wanda yake ɗauka don ku ɗora fahimtar juna, kuna ƙoƙarin sanin juna, kuna cuɗanya da juna. Wannan ɗan ƙabila kaza ne amma yana mu'amala da ɗan ƙabila kaza, kenan ba dan alfahari ba. Shi yasa yana cikin wanda yake da wato zuciya matatta irin ta jahiliya, wanda yake alfahari da ƙabila, har ma ka garan shi yana ɓacewa, yana ƙoƙarin tada bala'i, wai an taɓo ƙabilan shi, shi an taɓo ƙabilan shi zahi yake yi. To shi yasa kaga Salman al-Farisi shi kwata-kwata a rayuwar shi ma da ya ji ana alfahari da dangantaka, shi sai ya ce abil islamu la abali siwahu izaftakharu bi qaisin aw tamimi. Yace ni babana wanda zan dangana kaina zuwa gare shi shine al-islam, musulunci. Yace ba ni da wani uba wanda zan yi kuri da shi sama ga musulunci. Yace lokacin da na ji mutane suna kuri da Tamimu ko da Kaisu, su bani Tamimu ne ko banu Kaisu ne, ya ce ni kuma sai in ce ni dan musulunci ne. Don haka wato wannan shine cikakkiyar dangantaka. Allah ta'ala ya ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Shu'ub wannan jam'i ne na sha'ab. Sha'ab ɗaya ne daga cikin matakaiya na al'umma a wajen Larabawa, saboda suna da matakai guda shidda. Akwai sha'ab wanda shine mataki babba, babban al'umma kenan. Akwai kuma na ƙasa gare ta shine alƙabilatu, ƙabila. Don ƙabilu da yawa ne suke haɗuwa, in sun haɗu sai su yi sha'ab guda. To shi kuma ƙabila akwai na ƙasa ga ƙabila wanda shine ake ce ma imara. Imarat da yawa ne, ama'ir in suka haɗu sai su haihuwar da ƙabila guda. Akwai kuma ƙasa ga imara a wajen Larabawa. Ƙasa ga imara su ne waɗanda suke ce ma wato butun. Butun jam'i na batan, a ce haza min batani kaza ko min butuni fulaniya. To su kuma batan akwai ƙasa gare su. Ƙasa gare su su ne suke ce ma afkhaz. Afkhaz jam'i na fakhiz. Kenan aka ce wanga yana cikin fakhiz na kaza, kamar a ce yana cikin yanki na jama'ar kaza. To akwai kuma ƙasa ga afkhaz. Ƙasa ga afkhaz su ne fasa'il, jam'i na fasila. Kenan wannan su ne matakaiya guda shidda wanda fasil, wato fasil ko fasil, ka ce fasili kaza ne, ana min fasili kaza ko fasili kaza. To fasil wato da afkhaz da a'mar da qaba'il da shu'ub gaba ɗaya waɗannan wato matakaiya ne na al'umma a wajen Larabawa. Amma sai dai Alƙur'ani ya faɗi uku, bai waɗa uku ba ciki. Alƙur'ani ya faɗi shu'ub, ya faɗi qaba'il, ya faɗi Wato fusul ko fasa'il, amma sauran guda uku bai faɗe su ba, bai faɗi afkhaz ba, amma afkhaz zancen su ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ta'ala a nan ya ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, kaga faɗi biyu a cikin suratul ma'arij. Allah ta'ala ce wa fasilatihi allati tu'wihim, kaga can ya faɗi fasila. To Allah ta'ala ya ce li ta'arafu, domin ku san juna, inna akramakum indallahi atqakum, lalle mahi karamcin ku a wajen Allah shine wanda yake ku jin tsoron Allah. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan mutum ya zo neman aure a wajen ku, idan dai kun yarda da addinin shi, kun yarda da ɗabi'un shi, kawai ku ba shi aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya babban ma'auni a wajen neman aure shine tsoron Allah mutum da addinin shi. In dai an yarda da yana da addini, yana tsoron Allah, to a bashi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku aikata haka ba, to fitina za ta faruwa bisa ban ƙasa da ɓanna mai girma mai yawa. Kenan idan dai ya zamana in mutum ya zo ba a bashi aure don addinin shi, sai dai a bashi aure don wasu manuhohi can na daban. To wannan kam in dai ba ku yi haka ba, fitintunu za su faruwa da ɓanna mai tarin yawa wa fasadun arid. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce tun kahul mar'atu li arba'in, ita ma mace al'adance ana neman aurenta ne saboda ababe guda huɗu. Limaliha, ko dai saboda dukiyanta, dan shi wani mutum dangantaka shi dukiya, inda ya ji akwai dukiya to can yake zura waya, ko da zai sha wuka shi ko da zai ci duka akan dukiya to ba matsala, domin shi duka kan dukiya na ganin ai duka ne da magaji ne ita dukiya da duka, da haka ana iya cin duka tsakanin don haka shi kan dukiya in ji an ce nan akwai dukiya to zai ta ƙoƙarin zura kai ya ta da barbaru ta ya nemo aure saboda ya ƙulla dangantaka da dukiya ba da matai ba, ita dukiya ce yake hari. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda dama shi neman auren shi yana neman aure ne saboda kuɗi, limaliha. Na biyu li hasabiha, akwai wanda yana neman aure saboda dangantakarta. In dai aka ce mashi ɗaya komandowa na ce to shi kenan, shi yake an gama an gama birge shi, a ce shi yake auren ɗiyar wani ko ɗiyar sarki wani ko ɗiyar minister wani, shi dai kawai dangantaka a ce wani abin alfahari ne ya auri ɗiyar wani mashahurin mutum ko sananne. To shi wani haka yake a rayuwar shi, da ya samu wannan to ƙarshen abin da yake nema kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tun kahul mar'atu li maliha wa li hasabiha wa li jamaliha, gun ya ce akwai kuma wanda saboda kyanta ne. In dai shi ya ga kyau kawai huska ta kyalli to shikenan, ko da ma kyan na ciwa-ciwa ne irin na 'yan birni, a sai 'yan birni mai ne suke shafa, ba haka Allah halice su ba. To ko da irin wannan ne shi ba abin da ya shahe shi, in dai ta iya laɓuto mai ga kumatu to yanzu ta gama da shi, shi mai shi hazzuba suke. Don haka neman auren shi shi kullum wadda yake son ya aura kawai wadda take da hasken kumatu, li jamaliha. To sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kuma akwai waɗanda su kuma lidiniha, saboda addinin ta ne. Shi aka ce mace tana da addini to ko da a ce masaka ce yana kwaɗayin ya aure ta. Aka ce mace tana da addini to ya samu natsuwa ta ya aure ta kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wato fadhfar bi zati din, ya zaba maka cewa to kai ƙoƙarin rabauta da ma'abuciya addini. To kuma cewa ka rabauta da ma'abuciya addini ba ana nihin ba kai in za ka yi aure kar ka kalli komi sai addini kaɗai. A idan aka samu mata guda biyu, wagga tana da addini amma ba ta da kyau na huska, wagga kuma tana da addini kuma tana da kyau na huska, wajen wace zaka? To kaga kowa ba da amsa da dariya ko ba ma sai an yi magana ba kenan. To ka gani kenan babu buƙatar ma ɓata lokaci go. To amma in aka ce wannan ita tana da addini amma ba ta da kyau, ita kuma wagga kasur goma iska ce amma kuma Allah ya mata huska mai kyau, to wace zaka nuha? Ka san akwai wanda yake cewa shi mai kyau yake so ko mai ya ci ko kashe shi za ta yi aura ba matsala. Akwai wanda suke faɗin haka nan ko? To duk manzon Allah ya zana ku, ya ce dama akwai wanda shi yana neman aure ne kawai saboda kyawun mace. Amma manzon Allah sai ya ba da shawara da zaɓi cewa in so samu ne ka yi hihita addini sama ga duk waɗannan ababa. Kaga ba dole ba ne ko? Yau in wani musulmi ya ce shi bai san mai addini, kawai shi mai kyawun huska yake so, ko karuwa ce ko fasika ce, Ba zai ce mai haramun ne, sai a ce mai je ka aura. Illa iyaka in dai karuwa ce za a mai nasiha, a ce an ce azani la yankihu illa zaniyatan. In dai kai ba karuwi ba ne, to me yasa za ka aure karuwa? To amma idan ka ji ka gani shi nan sai ka je ka kwaso ko ma wani irin ɗabi'u gare ta. Amma dai ana gama ɗaurin aure, babbar shawarar da za a baka, ka zaɓi inuwar da in ka jiyo bala'i za ka zo ka yi ladama. Don wannan kati ne sai ka yi ladama wannan auren naka. Jirar da wato mugun abu ya kai mugun abu, rugumuci ya kai rugumuci. To tun ma daga ɗaura auren ka ya kamata ka yi tunanin runwa ko inuwa ko ƙarƙashin iccen da ya kamata in ka jiyo ba daɗi ka zo ka yi tagumi. Domin tabbas tun da baka karɓi shawarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to za ka ɗanɗana kuɗa tun a duniya. Don haka kenan a wajen neman aure, ko namiji ko mace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya addini da tsoron Allah shine ma'auni. Inna akramakum indallahi atqakum. A wajen Allah, Allah babu ruwan shi da duk abin da kake da ko kuma kai wane ne, a abin da kawai yake kallo shine tsoron Allahnka. Inna Allaha alimun khabir. Lalle Allah masani ne kuma Allah mai ba da labari ne. Na'am.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Qalatil a'rabu amanna, ƙauyawa suka ce mun yi imani. Qul lam tu'minu, ka ce masu ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, sai dai ku ce mun musulunta. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, amma imani bai shiga a cikin zukatanku ba. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu, kuma idan kuka yi da'a ga Allah da manzon shi, la yalitkum min a'malikum shay'a, ba ya tawaye maku komi daga cikin ayyukanku. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah ta'ala ya ce qalatil a'rabu amanna, mazauna ƙauye suka ce mun yi imani. Wannan wato ƙauyawa daga cikin larabawan da suka musulunta sun ne suka zo suka ce amanna, sai Allah ta'ala ya ma annabi umarni ya ƙaryata su, ya ce ƙul lam tu'minu, ka ce ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, sai dai ku ce dai mun musulunta. To wannan kaga ayan nan tana lizumta cewa akwai bambanci tsakanin musulunci da imani. Haka ne take cilasta dole akwai bambanci tsakaninsu. To me bambanci tsakaninsu? Shi al-islam as-sahih da al-iman as-sahih abu guda ne. Imani ingantacce da musulunci ingantacce abu guda ne. Don ko wajen ta'arifinsu za a ce imani ingantacce shine al-istislamu lillahi bil istislamu al-qalbi lillahi bil i'tiqad, shine ka miƙa zuciyanka ga Allah da ƙudirinka. A ƙudirce akwai Allah cikinta kuma ta yarda 100%. Haka ma da halshenka ka faɗi, haka ma da gabanka ka tabbatar. Wannan shine fasarar imani na gaskiya kuma shine fasarar musulunci na gaskiya. Kenan a nan da Allah ta'ala ya ce kullum tu'minu, kenan ya nuna dole kuma akwai bambanci tsakaninsu. Shi yasa wasu malamai suka ce to in ana zancen imani da musulunci, asali fasararsu za a iya cewa abu guda ne wajen fasararsu, amma a yare na larabci akwai bambanci. Shi yasa ma wasu malamai suka je akan cewa wato imanin da aka kore masu shine imani na gaskiya, ƙuduri da zuciya da faɗi da halshe da aiki da gabbai. Amma musuluncin da aka tabbatar masu shine na zahiri, wanda shine na lugar larabci. Al-islam a larabci shine al-istislam, miƙa wuya kawai, miƙa wuya a zahiri. In ka miƙa wuya da halshen ka kace ka yarda, da gabanka aka kana aiki, to kai musulmi ne. Wannan zuciyanka kuma ba za a yi aiki da ita ba. Allah ta'ala shine yake hukunci akan abin da ke cikin zuciya. To shi yasa nan da aka ce masu lam tu'minu, kenan an kore masu tabbatuwar imani, amma an tabbatar masu da musulunci na yare na lugha. Alƙur'ani ya yi amfani da kalmar wato al'islam da al'imani da ma'ana guda. Allah ta'ala ya ce, fama wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin. Fama wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin. Kamin wannan aya Allah ta'ala ya ambaci imani. Wace aya ce kamin wannan? Wa tarakna fiha ayatan A kahinta ba bayanta ba. Allah ta'ala ya ce qala fama khatabukum ayyuhal mursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin. Sai ce fa akhrajna man kana fiha. To ita ce nake lalabe maka. Fa akhrajna man kana fiha min al mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin. To ana an ce min al mu'minin, can kuma an ce min al muslimin, kuma duka abu guda ne yake ne, duka guda ne. Fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, su wane ne? Lutu ne da iyalin shi ko? Amma wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin, baitun wane ne? Lutu da iyalan shi. Kenan duka su ne da yanan wurin aka kira su mu'minina muslimina ko? Don haka a nan Allah ta'ala da ya ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Malamai suna da huska guda biyu. Huska na farko shine lam tu'minu walakin qulu aslamna, kenan ana nihin wannan musuluncin na yare kamar yadda na faɗi. Huska na biyu suka ce qul lam tu'minu, ka ce ba ku yi imani ba cikakken imani, walakin qulu aslamna, sai dai ku ce kun musulunta. Kenan sai suka nihin nan imanin da aka kore ba gaba ɗaya ba ne, a cikar shi ne aka kore. Kenan ba lam tu'minu wato imanan kamilan, ba ku yi ba imani cikakke, walakin qulu aslamna. Hadisi Jibril shi ma ya nuna bambanci tsakanin al-islam da al-iman. Lokacin da mala'ika Jibril ya ce akhbirni anil islam, manzon Allah ya ba ya gayi rukunnan musulunci. Ya ce akhbirni anil iman, ya faɗi rukunnan imani, ya ce su ne imani. Allah ta'ala ya ce qalatil a'rabu amanna. To wannan mutanen ƙauyen malaman tafsiri sun ce wasu ƙabila ne suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, suka bayyana musuluncinsu, amma sun kwaso zuri'ansu gaba ɗaya su da yawa. Da suka zo sai zamana wato sun ɓata hanyoyin Madina saboda tarin yawansu, kuma saboda nauyin da suka zo da shi suka matsa da cewa a ɗora ba su cikin dukiyar sadaka. Har suka kai suna cewa ya ma'aikin Allah, ka ba mu cikin dukiyar nan ta sadaka ta zakka, kana ganin mun zo da iyali da yawa, kuma ka ga mu ai mun musulunta ba tare da mun yakace ka ba, amma su kabila kaza da kabila kaza ai sai da suka yakace ka sannan suka musulunta. To ka ga mu mun musulunta, don haka ka ba mu dukiya. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya kenan ta cewa da suke su sun yi imani ko? Allah ya ce qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu. Wasu malaman tafsiri sun ce mutanen ƙauyen nan su ne wanda Allah ya faɗi a cikin suratul Fath, wanda suka ce sun yi imani, sai da aka zo jihadi aka kira su suka ƙiya, sai Allah ya tona masu asiri, ashe abin bai kai zuciya ba. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan a kansu. Kenan su ne wannan ƙabilun da muka ambata wajen tafsirin suratul Fath, su Juhaina da Muzaina da Ghifar da Aslama da sauransu. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu. Allah ya ce ba ku yi ba imani, walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Wato imani bai shiga ba cikin zukatanku. To sai wasu malamai suka ce tunda imani bai shiga cikin zukatansu ba kenan munafukai ne waɗannan. Sai suka ce wannan abin nan ƙauya wannan munafukai ne, su ne ƙauya wanda Alƙur'ani ya faɗi cewa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun. To duka dai malaman tafsiri sun yarda nan wurin mutanen ƙauyen da ake magana wasu ƙabilu ne na daban, ba gaba ɗaya ba mutanen ƙauyuka ne ake magana. Shi yasa ma a cikin suratul Tauba Allah ta'ala ya huddo da abin ƙarara, ya ce wa minal a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman. Cikin mutanen ƙauye akwai wanda shi abin da yake badawa na zakka kawai ya ɗauka tara ce aka ɗora mashi. Wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, kuma yana jiran wata masifa ta faɗa muku, musuluncin ya ƙare mu daina badawa. Yana ganin shi yanzu an ɗora mamu kawai, yanzu sai mun ɗora ba da kaza. Kenan ya riƙe abin da yake bayarwa na dukiya wannan wani tara ne kawai da wani nauyi wanda ba yanda muka iya. Sai Allah ta'ala ya ce alaihim da'iratus saw. To sai ya ce kuma wa minal a'rabi man yu'minu billahi. Daga cikin mutanen ƙauye akwai wanda suke yin imani da Allah wal yawmil akhir da ranar lahira, wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin indallah. Yana riƙon abin da yake bayarwa na zakka a matsayin kusanci a wajen Allah. Qurbatin indallahi Wa salawatir rasul. Sai Allah ta'ala ya ce ala innaha qurbatul lahum sayudkhiluhumullahu fi rahmati. Kenan dan haka wannan wasu ne daga cikin su ake magana, ba gaba ɗaya ba. Allah ta'ala ya ce wa in tuti'u Allah wa rasulahu, idan kuka yi ma Allah da'a da manzo, la yalitkum min a'malikum shay'a, to Allah baya tauye maku komi daga cikin ayyukanku, zai ba ku sakamakon aikin ku cikakke. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Na'am.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Innamal mu'minuna, Allah ta'ala ya ce waɗanda kaɗai ke masu imani, allazina amanu billahi wa rasulihi, su ne wanda suka yi imani da Allah da manzon shi, thumma lam yartabu, sannan ba su yi kwankwanto ba, wajahadu, kuma suka yi jihadi, bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyoyinsu da kawunansu, fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah, ula'ika humus sadiqun, waɗannan su ne masu gaskiya. Allah ta'ala sai ya faɗi siffan masu imani, kuma ciki akwai jihadi. To su kuma araba ba su son jihadi ko? Har Allah ta'ala ya ce ai kawai wanda ke masu imani na gaskiya su ne wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon shi, thumma lam yartabu, sannan a zukatansu babu kwankwanto, 100% sun yi imani sun yarda. Yana wannan yana nuna duk wanda ya yi imani da Allah da manzon shi kuma aka samu kwankwanto, to ya lalata imanin shi. Shi imani babu kwankwanto cikin shi. Da mutum ya yi shakku to shi kenan ya tafi da imanin shi. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, Allah ta'ala ya ce kuma suka yi jihadi. Yana aka kira su jihadi, suna karbawa da dukiyansu da kawunansu, suna yin jihadi a cikin hanyar Allah. Ula'ika humus sadiqun, Allah ta'ala ce waɗannan su ne masu gaskiya. Idan suka ce su sun yi imani to sun yi gaskiya, su masu gaskiya ne. Na'am.
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Allah ta'ala ya ce, Ƙul a tu'allimuna Allah bidinikum, ka ce, shin za ku sanar da Allah ne addininku? Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah yana sanar da abin da ke cikin samai da abin da yake cikin ƙasai, wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukkan komai. Yamunnuna alayka an aslamu, suna goranta maka cewa sun musulunta. Qul la tamunnu alayya islamakum, ka ce kar ku ɗora yi mana gorin musuluncinku. Balillahu yamunnu alaikum, bari dai Allah ne zai yi muku gori an hadakum lil imani, domin shi ya shiryar da ku ga imani, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ardi, lalle Allah yana sane da gaibin sammai da ƙasai, wallahu basirun bima ta'malun, Allah mai lura ne game da abin da kuke aikatawa. Allah ta'ala yake wato mai da martani kuma yake tur da Allah wadai ga waɗannan wato mutane na ƙauye waɗanda suka zo suna nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ai su sun musulunta ba tare da sun yakace shi ba, don haka su sun cancanci a basu wani kaso na dukiya. Allah ta'ala ya ce qul atu'allimuna Allah bidinikum wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Wasu malamai sun ambata cewa lokacin da Allah ya saukar da waccan aya qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Sai wannan ƙauyawan suka zaburo aka karanta masu ayoyin sai suka yi ta kulmaran tsuwa, su billahi allazi la ilaha illa huwa, imanin nan ya kai a zukatansu, su har a zuciyarsu sai ka yi ta rantsuwa.
Sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce qul, ka ce masu, atu'allimuna Allah bidinikum, shin kuna son ku sanar da Allah addinin ku? Allah za ku gaya mai yanda addinin ku yake? To ba ku san Allah ba? Allahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Shi wa Allah ya san abin da ke cikin sammai kaf, ba abin da yake ɓoye mai, abin da ke ƙasa kaf ya sani. To wanda yake da wannan masaniya shine zaka ɗora bashi labarin abin da ke cikin zuciyanka. Kaga ayan nan ta nuna kenan wato bai dacewa ga mutum ya ɗora wato tsarkake kan shi yana bayyana cewa shi mai tsoron Allah ne ko shi mai imani ne, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul Najm, ya ce huwa a'lamu bikum, Allah ya hi kowa sanin halinku, iz ansha'akum min al-ard, a yayin da ya ƙirƙiri halittar ku daga ƙasa, kenan macirinku, wa iz antum ajinnatun, da kuma lokacin da kuke ‘yan jirajirai, fi butuni ummahatikum, a cikin cikkunan iyayenku. Fala tuzakku anfusakum, saboda haka kar ku ƙara tsarkake kawunanku. Huwa a'lamu biman ittaqa, shi ya hi kowa sanin wane ne wanda ke kiyaye dokokin shi, wane ne mai tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukkan komi. Yamunnuna alaika an aslamu, suna goranta maka cewa sun musulunta, suna yi maka gorin sun musulunta. Qul, to ka ce masu, la tamunnu alayya islamakum, ku daina yi mana gorin musuluncinku, kun musulunta ba tare da an yaƙace ku ba ko ba tare da kun yi yaƙi ba, wannan ku daina wannan gorin. Balillahu yamunnu alaikum, Allah ne ya kamata yi muku gori, an hadakum lil iman, domin shine ya shiryar da ku ga imani, in kuntum sadiqina, idan kun kasance masu gaskiya a cikin abin da kuke faɗi. Sai Allah ta'ala ya tabbatar da wato ilimin shi da kuma yalwa ilimin shi cewa inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ard, lalle Allah yana sane da abin da ya buya cikin sammai da ƙasa. Kenan gaibi na cikin sama da gaibi na cikin ƙasa duka Allah ta'ala yana sane da shi. To kaga Allah ta'ala yana tabbatar da yalwar ilimin shi ne, ya ce shi ya san gaibin da ke cikin sama da ƙasa. Don haka samu wani musulmi ya ce annabi ma ya san gaibin da ke cikin sama da ƙasa, kaga ya ɓargazo babban aiki, domin saboda ya jeranta Allah tare da manzo. Ayoyin Alkur'ani masu yawa ne wanda suka tabbatar da cewa Allah shi kaɗai ne ya san gaibi. Ba babu wani manzo wanda ya san gaibi, sai dai Allah yana sanar da manzanni wani ɓangare na gaibi. Allah yana sanar da su, amma a sake a ce manzo ya san gaibi ko annabi ya san gaibi, to wannan sai wato waɗanda suke masu ƙetare iyaka su kaɗai suke cewa hakan. Amma Allah ta'ala ya tabbatar da ayoyi ƙarara, har umarni yamma annabi cikin Alƙur'ani ya ce ya faɗi ya ce bai san gaibi ba. Kuma manzon Allah ya faɗi ko? Amma sai wani ya ce kai ya san shi kawai, ƙyale su. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al ghaiba lastakathartu min al khair. Kaga duka wannan alamomi ne ko na cewa manzon Allah an mai umarni ya nuna bai san gaibi ba. Allah ta'ala a ƙarshe ya ce mashi ya huto ƙiri-ƙiri ya gai. Ya ma manzon Allah sallama umarni ya ce wato ba ni nake da taskokin arzikin sama da ƙasa ba, wala a'lamu al-ghaiba ko kuma ban san gaibi ba, wala aqulu inni malak, kuma ni ba zan ce ni mala'ika ba ne, kamar yadda kuke ganin bai kamata ba a turo mutum, mala'ika ya kamata a turo. To manzo Allah sallallahu duka ya gai ya ce ni ban san gaibi ba, kuma ni mutum ne ba mala'ika ba ne ba. Don haka abin da aka mana wahayi ni ma shi nake biya. Saboda haka Allah ta'ala ya rihe wannan sura, suratul Hujurat, da tabbatar da yalwan ilimin shi, inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ard, lalle Allah yana sanin gaibin sammai da ƙasai. Kenan Allah ya kawo wato labarin da fi'ili mudari'i, shi kuma fi'ili mudari'i ya dullu ala tajaddud, yana nuna wato sabantuwa. Kenan ba wani abu ba ne wanda ya faru ya ƙare, a'a, Allah yana sane, yana sane da gaibin sammai da ƙasai, ya san shi kuma yana sane da shi a kowane lokaci, a kowace kyautawa. Wallahu basirun bima ta'malun, Allah mai lura ne da abin da kuke aikatawa, yana gani. Kenan cewa Allah yana ganin abin da kuke aikatawa Ciki ya kumshi cewa Allah ta'ala zai yi muku sakayya da ayyukan da kuka aikata. Wanda ya aikata alheri, Allah ya saka masa da alheri, wanda ya aikata sharri ya samu mummunan sakamako na sharri. Mun zo ƙarshen Suratul Hujurat, za mu tsaya akan ta insha Allah ta'ala. Karatu na gaba sai mu tashi a farkon Suratul Qaf. Abinda muka karanta na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ba mu lada. Kurakurai, Allah ta'ala ya gafarta mu su. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين، واجعلها آمنة مطمئنة سخاء رخاء يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم يا جابر كل كسير ويا ميسر كل عسير، يسر علينا كل عسير، تيسير العسير عليك يسير وأنت على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.